Fa'ida ta gaba ita ce wato qalbul haqa'iqi min a'malil munafiki, yin ƙoƙarin kayi mummuna kuma ka rinka nuna wa mutane hoton abu mai kyau a waje. Wannan ma yana cikin halin munafukai. Wannan kuma nasiha ce ga 'yan siyasa. Mutum ya kulle a zuciyarsa, wallahi ya san abin da yake yi ba mai kyau ba ne, da abin da ya yi jiya ba mai kyau ba ne, amma ba za ka taba jin ɗan siyasa ya fito ya ce jiya abin da muka yi kuskure ba ne, yau za mu gyara. Sai dai ya ta ƙoƙarin gyarawa, ya ce mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, abu mai kyau muka yi. Sai ya sauka kafin ya ce abin da suka yi ba daidai ba ne. Me yasa ba za ka ce ba daidai ba tun lokacin da kake kan kujerar? Na fata mun fahimta. Duk mutumin kirki, ka lura, a tsari na addini ana ƙoƙarin a yabe shi ne, shi kuma yana ce a'a, ba mu yi daidai ba, za mu dai ƙara. Amma duk mutumin banza yana nuna maka mummunan ma mai kyau ne, to shi zai yi mai kyau din? Ai idan baka yarda da cewa kuskure kai ba, ba yadda za ka yi ka yi mai kyau. Daga lokacin da kuka ji talakawa suna kuka akan abu kaza, sai ku fito ku ce eh, wannan mun yi kuskure. Halin da yanzu ake ciki tsakani da Allah a ƙasar nan na rashin tsaro, kowa ya sani, mutane sun dogara suna jira gwamnati ce za ta gyara wannan matsala, saboda mutane duk yadda suka taru ba za su iya magancewa kansu matsalolin tsaro ba. Dole gwamnati ce, haƙƙinta ne. To duk inda gwamnati ta gaza, ya kamata ta zo ta fito ta ce nan mun gaza, sai ya sa mutane su yi addu'a su ce ya Allah, an gaza, gwamnatinmu ma ta gaza, Allah ka gyara mana. Amma idan mutane suka ɗauka gwamnati ta ce ta gama komi, kuma daga gobe an daina, kuma za a kama su wane, kuma duk wanda za a ce za a kama, don Allah wane ne cikin wanda aka ce a kama zuwa lokaci kaza aka kama? To amma har yanzu ba za a taɓa cewa mun ɓata, mun yi kuskure, jama'a ku gafarce mu, sai bayan mutum ya sauka kafin ya ce a gafarce shi. To yana daga cikin halin munafukai shine ka ƙi karɓar gaskiya kuma ka ce abin da kake yi din shine daidai. Ba za ka taɓa yin daidai ba. Ka lura da bambanci kenan tsakanin malami na sunna da malami na bid'a. Malami na sunna kana zuwa za ka yabe shi, zai ce a'a, ka tsaya, sai ya yi tawalu'u ya ce a'a, muna nema a mana addu'a kaza kaza. Amma malami shi kullum yana nuna cewa shine ya iya kuma komai yake yi daidai ne. To haka ne a cikin 'yan siyasa, akwai wanda yake da hankalin da idan ya san da cewa ba daidai ba ne zai amsa, zai ce mun gaza a nan. Wannan hankali ne, sai ka ji tausayinsa. Su sun ɗauka faɗar hakan zai sa a gaskata su, alhali hakan ne fi sa ake tsanan su, saboda mutum zai ji abin da suka faɗa ne ko zai ji da abin da yake gani a hotuna da abin da yake gani a reality, an kama ɗan uwansa, an kama makwabci, an kama wai, har yanzu ba su dawo ba, kuma ana cewa gwamnati tana iya abin da za ta yi. Me za ta yi? Tun yaushe ne ake cikin wannan matsala? Har yau ba a yi ba, kuma har yau ana cewa ana yi. Me ake yi? To ya kamata mu koma ga Allah, saboda idan ɗan adam bai nuna a gaban Allah ya gaza ba, Allah kuma sai ce to gaje ka yi ko za ka iya, kuma ba za ka iya ba. Dukkan mu nan da mu da gwamnati, idan gwamnati ta yi daidai mu muka ji daɗi, in ta yi kuskure mu duka muke wahala. Don haka dole a yi abin da za a sa mutane su koma ga Allah, amma ba a sa mutane su koma ga Allah sai an nuna an gaza. Ina fata mun fahimta da kyau. Rabbi inni maglubun fantasir, ya Allah ni na gaza, Allah ka taimake ni, sai Allah ya taimake mu. Ku tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yaƙin Badar, ya tsaya da mutanensa, amma yana kuka, yana addu'a, yana Allah ba za mu iya ba, Allah sai ka cika mana. Ya Allah, idan ka bari aka kashe iya waɗannan mutane, to in baka so a ci gaba da bauta maka sai ka bari a kashe mu. Yana ta kaskantar da kai. Amma mutane sai dai kawai a ce ku yi addu'a, ita kuma gwamnatin ita ba za ta nuna da gaske ita ma ta gaza har a gaban Allah har a gaban mutane ba, ba za mu iya gyarawa ba. Ina fata mun fahimta. Don haka hali na mutanen kirki shine a nuna an gaza, sai kowa ma ya ji tausayi, sai a yi addu'a ta gaskiya, sai Allah ya kawo ɗauki. Ina fata mun fahimta. Idan aka yi irin wannan na gaskiya, wallahi ko mutane ba su yi imani ba, Allah yana iya kawo musu rangwame in suka nuna wa Allah sun gaza. Lokacin da Allah ya tura Annabi Yunus zuwa mutanensa, sai suka ƙi yin imani da shi, suna kafirai. Ya ce da su idan ba ku yi imani ba, bayan kwana 3 za a halaka ku. Da ya ga ba a halaka su ba, in zahaba mughadiban, sai ya tafi ya fushi.
Ya ga ya wayannan mutane, yaya kuma za a halaka su, ba halaka su kuma ba su yi imani ba, sai ya tafi. Waɗannan mutane kuwa da suka ga da gaske ne za a halaka su, kaga ba su riga sun yi imanin ba fa, sai suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Da suka gane Allah da gaske zai kama su, suka fito da dabbobinsu da ƙananan yara, suka je bayan gari, suka dinga kuka, suna sowa, suna: "Ya Allah, karka kama mu, Allah mun tuba, Allah ka dawo da annabin nan naka, mun gane gaskiya ne, mu yi imani da shi." Allah ce: "Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famata'nahum ila hin." Sai muka aiko shi ya koma zuwa ga mutanen nan sun kai 100,000 da sama da haka. Allah ce sai a lokacin ne suka yi imani. Allah ya karɓi addu'ar su tun suna kafirai da suka nuna gazawa, sai suka yi imani daga baya. Famata'nahum ila hin, sai Allah ya buɗe musu kofofin alheri, sai suka ji daɗi a rayuwa. Da haka ne mu ma za mu ji daɗi a rayuwa, Allah ya kama mana sauƙi idan mun koma ga Allah. Amma mutane talakawa su koma ga Allah, shugabanni ba su koma ga Allah ba, ba zai taɓa biyan buƙata ba. Allah ya sa mu gane.